Katsina, inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan hukuma ta samu wurin kawar da ayyukan ɓata gari a dukkan faɗin jihar nan, musamman a lokacin da ake gab da fara wannan zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya, da kuma lokacin da ake gudanar da zanga-zangai, da kuma bayan gwamnatin jiha ta dakatar, ta ba da dokar dakatar da ainihin zanga-zanga a duka faɗin jiha. A ranar Juma'a 26 ga watan 7, 2024, wani sashi wanda ya shahara wurin hana ɓata kayayyakin gwamnati da na al'umma da na ɗaiɗaikun jama'a ya yi nasarar kama Salmanu Mas'ud, ɗan kimanin shekara 25, ɗan asalin Ƙofar 'Yan Ɗaka a nan cikin birnin jihar birnin Katsina. Salmanu ya ƙware wurin fasa waɗannan wayoyi na wutar lantarki wanda suke gefen titi. A yayin da ake gudanar da bincike, Salmanu ya amsa laifinsa, inda ya gudanar da bayani kamar haka cewa a wannan rana ta 26 ga watan 7, 2024, kimanin ƙarfe 2 na dare, ya haɗa baki da wani wanda ake ce ma Aminu, wanda aka fi sani da Ɗan Hajiya, wanda yanzu haka ake neman sa, inda suka je Ƙofar 'Yan Ɗaka suka tono wannan wayoyi da kuke gani domin su tafi da su, su je su sayar ga masu sana'ar kayan nauyi. Kuma yayin da ake gudanar da bincike, sun yi bayanin cewa a can baya ma sun taɓa tona irin wannan waya, inda suka saida ma wani mai sana'ar kayan nauyi akan kuɗi naira 27,000. Abubuwan da aka samu daga hannun shi Salmanu sun haɗa da shi wannan waya ta fitilar lantarki ta gefen hanya da kuma diga wadda ya yi amfani da ita wurin tone. Haka kuma a ranar Lahadi 28 ga watan 7, 2024, wannan tawaga ta jami'an hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina mai hana fasa kayan al'umma ta yi nasarar kama Shamsu Sani, ɗan kimanin shekara 25, wanda yake bakin babbar ƙofa asibiti da ke nan jihar Katsina, da kuma Muhammad Ahmad, ɗan kimanin shekara 18, wanda ke zaune a unguwar Saulawa, dukkaninsu dai a cikin birnin Katsina. Su ma waɗannan sun wanda ake zargi sun shahara akan fasa wannan wayoyi na fitilun lantarki wanda suke a gefen hanya, wanda suke ba tituna haske. A yayin da ake gudanar da bincike, shi wannan wanda ake zargi sun ansa laifinsu, inda suka yi bayani kamar haka cewa a ranar wannan Lahadi 28 ga watan 7, 2024, kimanin ƙarfe 12:30 na dare, sun haɗa baki inda suka je suka fasa wannan wayoyi, suka ciro su a ƙofar Sauri, wanda daga baya aka kama su. Kuma bincike ya nuna cewa wata ɗaya da ya wuce sun taɓa zuwa a nan wajejen babbar ƙofar asibiti da ke nan cikin birnin Katsina, inda suka ciri wannan waya suka saida ma wani wanda ake kira da Habibu, ɗan unguwar 'Yar Aduwa, wanda yanzu haka ake neman sa akan kuɗi naira 23,000. Abubuwan da aka samu tare da shi Shamsu Sani da shi Muhammad Ahmed sun haɗa da diga guda ɗaya tana nan ciki, da kuma abin yanka, zarto na yanka, da kuma wannan pieces guda biyu na shi armored cable, da kuma waya ta conductor, ga ta nan kuna ganin ta, ita ma guda biyu. Haka zalika ranar Talata 30 ga watan 7, 2024, wannan tawaga ta yi nasarar kama wanda ake kira da Kabir Sani, ɗan kimanin shekara 20, ɗan asalin Magarin Makudawa, da kuma Awal Bishir, ɗan kimanin shekara 18, ɗan asalin Ƙofar Guga, dukkaninsu a nan cikin birnin Katsina. Su ma waɗannan Tawaga sun shahara, wanda ake zargi sun shahara akan tono ita wannan waya domin su je su sayar da ita ga masu sana'ar kayan nauyi. A yayin gudanar da bincike sun ansa laifinsu, inda su ma suka yi bayani kamar haka cewa ranar Talata 30 ga watan 7 2024, a kimanin ƙarfe 2 na dare sun haɗa baki inda suka je suka ɓallo wannan waya. Abin da aka samu da su wanda suke amfani da shi shine haiwa ga ta nan. Haka zalika a ranar 1 ga watan 8, ranar da aka fara ita wannan zanga-zanga ta bai ɗaya ta ƙasa baki ɗaya, hukumar ta yi nasarar kama Yusuf Ibrahim. Yusuf Ibrahim ɗan kimanin shekara 20, ɗan asalin Saulawa ne a nan cikin birnin Katsina. Shi ma wannan wanda ake zargi ya ƙware akan tono su waɗannan wayoyi na fitilun lantarki wanda suke ba da haske ga hanyoyi. Yayin da ake gudanar da bincike, ya yi bayani kamar haka cewa ranar Alhamis 1 ga watan 8 2024 ya haɗa baki da wani wanda ake ce ma Idan Gari, wanda yanzu haka hukuma take neman shi, inda suka je suka fasa wannan waya a ƙofar keke. Abubuwan da aka samu tare da su sun haɗa da waya amo cable guda ɗaya, sai ainihin gatari na saran ita wannan waya, sai kuma diga. Haka zalika kuma ranar Juma'a 2 ga watan 8 2024, wannan tawaga da ke hana lalata kayayyakin al'umma ta hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina ta kuma ƙara yin nasarar kama wani wanda ake kira da Muhammad Sama'ila, ɗan shekara 19, ɗan asalin Makudawa, da kuma wani wanda ake kira Umar Abu Sufyan, ɗan kimanin shekara 24, ɗan asalin Makudawa, dukkaninsu dai a nan cikin birnin Katsina. A yayin da ake gudanar da bincike, wannan wanda ake zargi sun amsa laihinsu, inda suka yi bayani kamar haka cewa ranar Juma'a 2 ga watan 8 2024, su biyun tare da wasu mutum 12 wanda ake neman su yanzu haka sun haɗa baki inda suka je suka fasa wannan wayoyi na fitilar lantarki wadda ke haska tituna a unguwar Makudawa da ke nan cikin birnin Katsina. Aka zana hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina, Commandant Hopko Jamilu A. Indabawa, yana kira ga al'ummar jihar Katsina da su kasance masu bin doka da oda, sannan kuma yana ƙara ba da tabbacin jajircewar wannan hukuma domin ganin ta kawar da dukan ayyukan ɓata gari, musamman masu fasa kayayyaki na al'umma a wannan lokaci da ma dukan kowane lokaci, da kuma masu yi ma a tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da dukkan nau'in laifuka. Sannan kuma ya kira ga iyaye da su kula da ɗiyansu musamman a irin waɗannan lokuta, sannan kuma su tabbatar da cewa sun guji tsunduma cikin ayyukan laifi da dukkan wani ayyuka na ɓata gari. Hukumar Civil.